Wasiƙa daga maƙabarta. Wani bawan Allah ne ya yi tafiya zuwa wata ƙasa, bayan ya isa lafiya sai ya je ya kama ɗaki a hotel. To a ɗakin da ya kama akwai kwamfuta har ma da yanar gizo wato intanet, sai ya yi farin ciki, abin nema ya samu, wai matar makaɗi ta haifi ganga. Nan take ya hau kwamfuta ya rubuta ma uwar gidansa saƙo ta hanyar imel, amma kash, a garin sauri sai ya yi kuskuren adireshinta. Bai ankara ba kawai sai ya aika saƙon zuwa wani adireshin na daban da suna mai kama da nata. Ashe ashe imel ɗin wata mata ne da mijinta ya rasu a wannan rana. Bayan an dawo daga binne mijin nata, jama'a sun yi tururuwa, ana ta bata haƙuri, ana yi wa mijinta addu'a. Da dare ya yi sai ta gurfana gaban kwamfutar ta don ta duba saƙonnin imel da aka aiko na ta'aziyya daga 'yan uwa da abokan arziki. Karanta saƙon farko ke da wuya, sai ta yanki jiki ta faɗi, kafin ka ce menene har ta suma. Ɗanta ya sharo da gudu zuwa cikin ɗakin, ya ga babarsa kwance a ƙasa warwas. Yana ɗaga kai sai ya ga kwamfuta a kunne, ga wani saƙon imel nan a buɗe wanda ta gama karantawa. Da ya karanta sai ya gan shi kamar haka. Mata ta rabin raina, ƙaunarki bata yanke min ba, lallai na yi rashinki na wani ɗan lokaci, gani dai na iso. Na kuma san lallai za ki yi mamakin samun wannan saƙo daga wurina a wannan ɗan ƙanƙanin lokaci. Wato har kwamfuta ne da su a nan, kuma an ba mu damar cewa za mu iya aika wa masoyanmu saƙonni ta imel da kuma duba jaridu a yanar gizo da sanin abin da duniya take ciki. Ban daɗe da isowa ba, amma har na samu ɗaki, yanzu duk ƙoƙari da nake yi, na ga komai ya kammala don ki samu isowa gobe ko jibi, domin idan kin iso zan fi jin daɗin zama a nan. Da yaro ya duba da kyau sai ya ga saƙon ya fito ne daga wani mutum daban ba mahaifinsa ba, amma ita kam saboda kiɗimuwa bata tsaya ta gane daga inda saƙon ya fito ba. Ashe dai kowa baya son mutuwa sai in ta riske shi dole. Darussa. Mutuwa tilas ce, amma fa kowa baya son ta. Kowa ka gani a lahira tilas ne ya je. Duk alaƙar mu da mutane nan duniya ce. Mutum na iya baka komai a nan duniya in har yana son ka, amma ban da rayuwarsa. Haka kuma yana iya raka ka zuwa ko ina a nan duniya, amma lahira babu mai raka ka sai aikinka. Kuskure ɗan kaɗan yakan iya jawo musiba mai yawa. Yana da kyau mu riƙa kula da abin da hannayenmu suke rubutawa.